Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzi. Kwantar da kai Abdul yayi akan filo, hawaye na gudu a fuskarsa. Dafe kansa yayi da ke sara masa. Yana so yayi kuka mai sauti ko zai samu sassauci a zuciyarsa, amma ina, gashi ba zai taɓa iya rintsawa ba a daren yau, matuƙar bai yi tozali da Bilkisu sanyin idaniyarsa ba. A ɓangaren Nawal, kuka take yi sosai, jikinta na bari lokacin da maza biyu suka rirriƙe ta, wasu suka rirriƙe driver haɗi da sa masa wuƙa a wuya. "Motsi kaɗan kai zan aika ka lahira," cewar wanda ke riƙe da wuƙar. Nawal cikin sassanyar murya da sautin kuka ta soma magana. "Bayan Allah, dan Allah kada ku yi mana komai, ku tausaya mana, mu yara ne. Idan kuɗi kuke so, yayanmu zai baku, dadanmu ma zai baku. Dan Allah kada ku cutar da mu, kun ji?" Matse mata hannu ɗayan yayi, ta saki muguwar ƙara, ya ce, "Idan kika sake yin magana sai na kashe ki, shegiya mai surutun tsiya. Babu abin da za mu yi muku, abu ɗaya muke buƙata, budurcin ƙanwarki kaɗai shi muke so, muna da kuɗi, dukkan abin da kika sani muna da shi. Idan kika kuma yin magana har da ke za mu haɗa." Ya sharara mata mari, ta saki kuka. Kuka sosai Afi take yi lokacin da ɗaya daga cikinsu yake ƙoƙarin kusanto ta. Da mugunta yake yaga kayan jikinta. A idon Nawal yake yin komai, wata razananniyar ƙara ta saki har sai da wajen ya amsa, da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki. Cikin kwanciyar hankali yake biyan buƙatarsa da ƙanƙanuwar yarinya mai shekaru 15. Cikin mintunan da ba su wuce 30 ba ya yi wa Afi fyaɗe, ya raba ta da mutuncinta, wacce tuni ta daɗe da sumewa. Nawal kuwa ita ma sumewa ta yi ganin abin da ake yi wa 'yar uwarta. Ko Afin ba taɓa ganin irin hakan ba sai akan ƙanwarta. Katon namiji ya yi wa ƙanwarta fyaɗe. Ko da ya ɗaga ta, ta ga idon Afiya kakkafe, hakan ya sa ta yi lu, ita ma ta sume tana riƙe da hannun mazan. Driver kam hawaye ne ke gudu a fuskarsa, kallon Afi yake kwance kamar gawa, sosai hankalinsa ya tashi. Tausayin Afi ya sa hawaye gudu a fuskarsa, ko motsi ba ta yi. Dariya suka saki ganin yana hawaye, wanda ya yi wa Afi fyaɗe ɗin ya ɗago fuskar driver yana kallon yadda yake hawaye, ya ce, "Hawayen me kake yi ne malam, na imani ne ko na tausayi? Ko ranka ya biya ne in kai ka kai ma ka yi?" Jajayen idanuwansa ya ɗago yana kallonsa, duk da baya ganin komai a fuskarsa, har ƙwayar idonsa a ɓoye yake, sai kawai ya fashe da kuka ya kasa magana. Hankaɗa shi suka yi ya faɗi ƙasa. Ya ƙume da dutse, sai jini ya ɓalle a goshinsa. Ya ce, "Da kaina zan kira gidanku in sanar da inda kuke, saboda a zo a taimaka waɗannan 'yan shilan kada su sheƙa lahira, kai ma in taimake ka domin tsab yayansu zai ce kai ne kai musu wannan mummunan aikin." Kallon yaransa ya ce, "Ciro min sabon SIM ɗin nan sa a wayata." Suka ce, "To oga." Nan da nan wanda aka yi wa umarni ya ciro SIM card aljihunsa ya miƙa masa, ya shiga ƙoƙarin cire na wayarsa ya saka. A ɓangaren Bilkisu kuwa, kallon ta Umma ta yi lokacin da ta gama karanto mata dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. "Tabbas ba zan taɓa barin haƙƙin ki ba Bilkisu, ko da ba ni da kowa zan haɗa da ƙarfi na da na Allah da kuɗin mahaifinki in nema miki ‘yanci. Dole ne in je in sanarwa da iyalan Alhaji Muhammadu abin da ɗansu Kamal ya yi, domin ba zan taɓa yafewa ba." Cike da jarumta Umma ke maganar, kana iya hango tsantsar masifa da bala'i a cikin ƙwayar idanunta. "Umma na, dole ne in rabu da Abdulrahman saboda a halin yanzu na tsane shi, shi ma ba shi da gaskiya. Ya yi amfani da fuskar mutanen ƙwarai ya zo ya cuce ni, ya dasa min soyayyarsa a cikin zuciyata." Hawaye Bilkisu ke yi sosai. Umma ta ce, "Ba zan ƙyale Abdul ba Bilkisu, dole shi ma zai fuskanci hukunci. Abu ɗaya ne, matuƙar Abdul ya sanar da ni gaskiyar abin da ya faru, ya kuma tona wa Kamal asiri haɗi da ƙwararan shaidu, to tabbas zai wanke kansa cikin wannan masifar. Idan ba haka ba, daga shi har Kamal wallahi sai sun yi prison." Gyaɗa kai Bilkisu ta yi cike da gamsuwa da kalaman mahaifiyar tata. Ba taɓa jin ta samu sassauci da sanyi a zuciyarta ba sai a yau da ta amayarwa da ummanta halin da take ciki. Babban tashin hankalinta shine yanda za a yi ta cire soyayyar Abdul a cikin zuciyarta, ko da yake abu mai sauƙi ne, domin yanzu ko da ya sanarwa da duniya abin da Kamal ya yi mata ba za ta taɓa yarda da shi ba, ta gama tsanarsa kenan. Miƙewa Umma ta yi ta ce, "Ku tashi ku yi sallah, gashi can ana kiran sallar magariba, ni ma sallar zan yi, zan kira Hajiya Hafsa ta zo gidan nan, ko kuma ma ba zan kira ta ba, gidan zan je yanzu nan idan na idar da sallah." Tausayin Umma ne ya kama ta, ta kaɗa kai kawai, ta ce, "Allah sarki Umma na, ita kaɗai za ta yi yaƙin, ba ta da mataimaki sai Allah." Wasu sabbin hawaye ne ta jina sauka a fuskar ta. Alwalar magariba ya yi, Momi ta tsaida shi ta ce, "Kamal, har yanzu suna Wal ba su shigo ba fa, kuma na yi trying number Afi ba ta shiga, saboda ita ce ke zuwa da waya makaranta." Ya buɗe baki zai yi magana, kira ya shigo wayarsa, hakan ya dakatar da shi, ya zaro wayar aljihunsa.
Yana dubawa, baƙuwar namba ce. Haka kawai gabansa yake faɗuwa, jikinsa ya haurawa, ya danna receive, ya kara wayar a kunnensa, zuciyarsa na bugu da sauri-sauri. Tsaye yayi kare da wayar a kunnensa har aka gama karanto masa abin da za a ce. Bai ma san an gama faɗa masa ba har an kashe wayar. Yadda ya yi cak yana kallon gefe ɗaya, kana iya hango yadda ƙirjinsa ke sama da ƙasa, ya tada wa Momi hankali. Hantar cikinta ya yi mummunan kaɗawa. Cikin firgici da fargaba, bakinta na rawa ta taɓo shi, sai kawai wayar da ke kare a kunnensa ta silale ƙasa, ji kake tas. Zarar ido Momi ta yi, ganin hakan ya sa cikin tashin hankali ta kira sunansa. "Kamal, me ke damun ka? Me ke faruwa ne?" Daga amsa waya tamkar wanda aka sanarwa da faruwar wani mummunan al'amari, "Ka yi shiru baka ce min komai ba, don Allah ka sanar da ni." Leko fuskarsa ta yi kawai, ta yi tozali da hawaye na gudu a idanuwansa. Gashi ya kafe gefe ɗaya da ido, tsoro da firgici da tashin hankali ne ya sake shigar Momi. A ruɗe ta girgiza shi ta ce, "Kamal, ka yi shiru, ka ce wani abu mana, don Allah ka sanar min me yake faruwa. Kamal, me ya faru da yarana? Ina ji a jikina wani mummunan lamari ya samu su Nawal, haka ne? Ka sanar min dan Allah kaji." Muryar tana rawa take maganar, tana ƙoƙarin rushewa da kuka. Jikinta bai daina rawa ba, ta fusgo Kamal tana girgiza shi tana tambayar sa. Kallonta yayi cike da tausayawa, hawaye ya ci gaba da gudu a fuskarsa, da ƙyar ya motsa bakinsa ya ambaci Momi, "Ki yi haƙuri, an sanar min da cewa an kama su Nawal da Afi, har an yi wa Afnan fyaɗe." Ai bai ƙarasa ba ta ƙwalla mummunan ƙara, ta riƙo rigarsa gam, jikinta na karkarwa. A guje Malam Dauda ya nufo inda ya jiyo ƙarar, bai yi wata wata ba ya zube a ƙasa cikin fargaba ya soma tambayar ta. "Hajiya, me ke faruwa ne? Wani mummunan abin ne ya faru?" Kuka ta rushe da shi tana ci gaba da ƙara tamkar zautacciya. Ganin haka ya sa Malam Dauda firgita, ya bar wajen ya koma bakin aikinsa. Zara ce ta iso da sauri, har tana cin tuntuɓe wajen matakalar hayowa corridor ɗin. Da ƙyar ta hayo, ganin su cikin wannan yanayin ba ƙaramin firgita ta yi ba. Bakinta na rawa ta ce, "Momi, lafiya kuwa? Me ke faruwa?" Cikin kuka Momi ta sanarwa da Zara abin da ke faruwa. Wani irin shock Zara ta yi, jikinta ya kama rawa, bakinta ya soma karkarwa. "Yanzu me muke jira a nan, Momi? Ya dace mu yi wani abu, zaman haka zai iya jefa su cikin wani hali." Matso hawaye Momi ta yi cikin ƙunar rai ta ce, "An cuce ni, an cutar da ni, an tona min asiri, an wulaƙanta ahalina. Duk wanda ya yi wa yarinyar nan mummunan hukuncin nan ba zan taɓa yafe masa ba, ba zan bar kowane ne ba, duk ranar da asirinsa ya tono sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Sai na sa an azabtar da shi mafi mummunar azabtarwa. Wayyo Allah Afnan, a cikin wani hali kike oho?" Sai lokacin ne Zara ta dubi Kamal, yadda gumi ya jika shi baki ɗaya, kamanninsa sun canja. Ba ƙaramin tsorata ta yi da yanayin nasa ba. Furucin Momi su ne suka ƙara ƙarfafa Kamal, ya ji ƙarfi ya zo masa da jarumta. Nan da nan jijiyoyin kansa suka firfito, ya fusge hannunsa daga riƙon da Momi ta yi masa, kawai ya yi waje. Zara ta rufa masa baya. A ƙofar gate kusan ture Malam Dauda ya yi, jikinsa na rawa ya buɗe motar ya shiga ya tada. Zara na gefen mai zaman banza, jikinta sai rawa yake yi, zufa ne kawai ke karyo mata goshinta, ga fitsarin da take ji tamkar zai kubuce mata. Minti minti tana kallon yadda yake sarrafa stiyarin motar har suka fice daga unguwar suka hau titi. Mahaukacin tuƙi yake yi ba tare da ganin gabansa ba. Ga hadarin da ya baki kiran a gari, sai walƙiya ke zabgawa. Bayan fitar su, Momi ta saki sabon kuka, duk yadda take trying number Daddy ta shiga amma baya picking. Gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi, wani irin bakin ciki take ji wanda bai taɓa shigarsa ba. Tana tsaye ta rasa inda za ta saka rayuwarta, bacin hawayen da ke kwaranya a idanuwanta. Tana tsaye ta rasa inda za ta sa rayuwarta. Banda hawaye babu abin da ke kwaranya a idanuwanta. Tana nan aka buɗe labulen ɗakin, da sauri ta ɗago kai, ganin Daddy ne ta ruga da gudu ta faɗa jikinsa ta saki sabon kuka. Jikin Alhaji Muhammadu na rawa ya shiga tambayar Momi abin da ke faruwa, ya ganta cikin wannan halin. Ta ce, "Alhaji, Afina, Alhaji, yara na." Gaban Daddy ne yanke ya faɗi, amma da yake akwai jarumta irin ta maza sai ya dake duk inda kirjinsa ke bugawa ya ce, "Menene ya same su? Me ke faruwa da su?" Ta ce, "Alhaji, azzalumai sun tare sa Afnan a hanyar komawar su makaranta, sun yi wa Afnan ɗina fyaɗe." Ta ƙara rushewa da kuka. Cikin tsananin rawar jiki Alhaji ya ture ta jikinsa, ya zare gilashin fuskarsa ya ce, "What? Me kike faɗa ne? What are you trying to tell me? An yi wa ‘'yata Afnan fyaɗe?" Kallonsa ta yi cikin yanayi na karaya ta gyaɗa masa kai. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya zaro wayarsa, jiki na rawa ya ce, "Zan yi reporting ɗinsu yanzun nan, zan sanarwa da 'yan sanda." Da sauri ta riƙo hannunsa ta fusge wayar tana gunjin kuka ta ce, "Alhaji, kada ka sanarwa da police, wannan lamarin tamkar tonon asirinmu ne da mu da kai, musamman kai da duniya ta san ka ciki da waje."
Ya ce, "Kina so ki sanar min da cewa ba zan kwatarwa da 'yata 'yanci ba? Me kike nufi? Haba Hauwa'u." Cikin ɗaga murya yake wannan maganar, ɗakin na amsawa. Girgiza masa kai take yi, tana jin raɗaɗi a ƙasan zuciyarta kamar an zuba mata wuta. Ta ce, "Matuƙar ka sanarwa da 'yan sanda, to tabbas ka ban kaɗai asirin 'yarka, sannan ba lallai ba ne a iya kama wanda suka yi wannan aikin. Ka ga mun ɓata goma, biyar bata gyaru ba." Ya ce, "Ba zan ƙyale ko wane ne ya yi wannan mummunan aikin ba Hauwa'u. Ina mai tabbatar miki da cewa ba zan bar wannan kes ɗin ba wallahi, sai an yi tracking ɗinsu an kama su." Ya sharce zufar da ke gudu a fuskarsa duk da fanka da esin da ke aiki, amma hakan bai hana wa Alhaji karyowar gumi ba. Wucewa ya yi ta bayansa da kallo, ta jingina da jikin bango, ta haɗa kai tana kuka. A ɓangaren Umma kuwa, a gaggauce ta yi sallar magariba da isha'i, ta fito sanye da hijabinta, ta buɗe ƙofar ɗakin. Bilkisu tana zaune a kan dadduma, ta idar da sallah, ta jingina tana kiran sunayen Allah. Ta ce, "Bilkisu, ina Nafisa?" Ta ce, "Ta wuce Umma. Yayansu ne ya zo suka tafi kina sallah, dama shi take jira ya zo ɗaukar ta, kuma sun wuce." Kanta sunkuye take maganar, murya a sanyaye. Wani irin kunyar Umma take ji a halin yanzu, ba za ta iya haɗa ido da mahaifiyar tata ba. "Ta so mu je gidan mamanki domin tana da haƙƙin jin wannan al'amarin tunda ƙanwar mahaifinki ce. Idan mun tattauna sai mu san yadda za mu yi in tunkari Alhaji Muhammadu." Ƙwalla ce ta taru a idon Bilkisu. "Umma na, ba na son momin Hafsa ta ji wannan al'amarin, domin kuwa tamkar tonon asiri na ne, kuma kin san tana da yara, ba za ta ɓoye musu komai ba, za ta sanar musu, za su rinka kallo na da abun. Ko da ba mu da wasu dangi, labarin a hankali zai karaɗe gari. Na fi so ni da ke mu yi yaƙin mu ba tare da sanin kowa ba." Shiru Umma ta yi a jikin ƙofar, sannan ta tako ta shigo ɗakin, ta nemi gefen gado ta zauna, ta ce, "Yanzu me kike so a yi Bilkisu na?" "Ina so ki yi min izinin zama da Abdulrahman in zanta da shi, ya sanar min yadda aka yi bidiyo ɗin ya je wajen Kamal har yake min barazana da shi. Idan ya bani haɗin kai da kwakwarar hujja, to tabbas zan cire shi cikin lamarin, sai dai mu ji da guda ɗaya Umma na." "Haka ne Bilkisu na, Allah ya shige mana gaba. Yanzu ya za yi ki ga Abdul ɗin har ki zanta da shi?" Shiru ta yi tana tunani, sannan ta dubi Umma ta ce, "Gobe da yamma zan shirya zan je har gida in ɗauko shi in kawo shi gidan nan. Idan ba mu samu yadda muke so ba, kawai mu sa a kama shi." Miƙewa Umma ta yi, ranta babu daɗi, har ta kai ƙofa ta juyo ta dubi Bilkis ta ce, "Idan kin gama ki same ni a falo ki ci abinci, kada wani ciwon ya kama ki, dan tun safe ina lura da ke baki ci wani abu ba." Gyaɗa wa Umma kai ta yi tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "To Umma na." Zaune suke sun yi tagumi daga shi har Zara a kujerun da ke jere a gefen emergency room inda aka shigar da Afnan, domin Nawal ita su ma ta yi tuni ta farka tana kwance a wani ɗaki. Likita ne ya fito hannunsa sanye da gloves da lab coat irin ta likitoci, sai kuma stethoscope da ke kunnensa. A zabar Kamal ya miƙe ya ce, "Yaya dai likita, ta farfado? An samu an yi aikin kuwa?" Likita ya ce, "Same na office." Tafe yake, Kamal na biye da shi a baya, faduwar gabansa na tsananta. Ganin tafiyar su ta sa Zara zaro wayarta daga cikin hijabin da take, Allah Allah ta duba ta ga mai kiran nata. Miss call 15 ne ta gani, duk mutum ɗaya ne, wato TJ. Ta gane nambarsa, cikin sauri ta yi dialing wayarsa tana waige-waige. Babu kowa a wajen sai ita kaɗai. Ta ce, "TJ, yaya kana ina? Kana ta kira na, muna tare da mijina a asibiti, ka san babu damar ɗauka." Yar dariya TJ ya yi jin yadda take magana a rikice, daga jin muryar ta tsorace take. Ya ce, "Zara kenan kura, ga tsoro gaban tsoro, duk wannan firgicin na menene? Na an yi wa kanwar mijinki fyaɗe ne? Na san kina nan kina zara ido kina kuka bayan kin san komai, ko da yake ke ɗin ɓadda kama ce, ba da sauri yake gane ki ba. Duk dai ta ƙare, na cika miki alƙawarinki domin na yi wa yarinyar nan kaca-kaca, kuma bidiyo ɗin full ya sauka akan WhatsApp ɗinki. Sauran aikin naki ne Zara." Murmushi ne ya subuce mata, sai kuma ta dake tana waige-waige. Ta ce, "TJ, ka cika alƙawari, na san kai ɗin masoyin gaskiya ne, don haka sadakinka sai mun haɗu gobe kaji." Miƙa TJ ya yi daga inda yake kwance, ya yi ‘yar dariya ya ce, "Zara kenan, zan yi komai don farin cikinki, abu ɗaya ne ya rage, ki zo gobe ki bani sadaki na har da la'ada." Bata ƙara cewa komai ba ta datse wayar. Tagumi ta yi, gabanta na faɗuwa, farin ciki take ji koko aka san haka. Tunanin yadda za ta iya gabatarwa da Kamal bidiyo ɗin take yi ba tare da ya gane wani abu ba. Tunda Kamal ya zauna gabansa ke faɗuwa, likita kuwa rubuce-rubuce kawai yake yi kusan minti 10. Sai da ya cika takarda da rubutu sannan ya ɗago ido ya dube shi ya ce, "Kai waye nata?" Ya ce, "Ni ne yayanta." Muryarsa na rawa ya amsa cike da firgici. "To mun yi bincike sosai, mun yi gwaje-gwaje, mun gano an yi mata mummunan fyaɗe ne, wanda hakan ya sa sai da muka yi mata minor surgery.
Ɗinki ciki da waje muka yi mata, kuma alhamdulillah gwajin wajen mafitsararta bai samu matsala ba, sai dai Allah ya kiyaye gaba. Sannan tests na ciwuka mun yi, alhamdulillah, for now babu wata matsala. Hawaye ne ya gangaro wa Kamala idansa, tsoro da tausayin Afnan suka lulluɓe shi. Nan da nan wani irin tsanar kansa ya ɗarsa a zuciyarsa, ya ji wani irin nadamar abin da ya yi ta lulluɓe masa zuciya. Yanzu da iyayen Bilkisu sun san an yi mata fyaɗe, to haka za su ji? Hasko fuskar Momi ya yi awanni 3 da suka wuce, yadda take kuka an keta wa 'yarta mutunci, to ya umman Bilkisu za ta ji? Ita da bata da uba ma kenan, marainiyar Allah. Da wani ido zai kalli umman Bilkisu? Insha Allahu ma asirinsa ba zai tonu ba, kuma zai roki iyayensa su rufe maganar fyaɗen Afi kada duniya ta sani. Shiru likita yayi yana nazarin yadda Kamal ke kuka babu sauti. Tausayin Kamal ne ya rufe likitan. Shi kansa wani iri yake ji lokacin da yake yi wa yarinyar ɗinki, tausayinta yake ji yadda aka yi gardi ya hau wannan yarinyar. Ya ce, ka kwantar da hankalinka kaji, insha Allahu za ta samu sauƙi, yanzu haka ma za ta farka babu ciwo, sai dai na ciwon jiki kawai. Sannan kuma ka sanarwa da wanda zai kula da ita cewar a rinka sa ta a ruwan zafi safe da yamma ana gasa mata wajen, amma ba wanda zai warware ɗinkin ba. Ba mai zafi sosai ba kaji. Share hawaye Kamal yayi ya ce, likita, zan iya tafiya da ita gida? Za ka iya tunda an yi mata ɗinki kuma an yi mata dukkan abin da za a yi mata. Idan kana da buƙatar wani taimako zan ba ku katina, ko da kana gida ka kira ni in zo in duba ta. Allah ya bata lafiya. Da ƙyar Kamal ya ƙarfafa jikinsa ya karɓi takardar ya fito daga ofis ɗin likita. Tafe yake yana jin zuciyarsa cikin kunci da raɗaɗi. Idan bai yi sa'a ba tabbas zuciyarsa za ta harbu da mummunan ciwo. Gashi yanzu babu wanda yake jin santa a rayuwarsa kamar Bili. Kowane hali take ciki oho, jin kafarsa yake yi har ya iso amma bai ga Zara ba, kuma bai damu ba, sai ya nufi ɗakin da yake jiyo sautin kuka. Yana shiga, Nawal ce riƙe da hannun Hafi da ke faman bacci, fuskarta ta kumbura, sai ajiyar zuciya take yi da busassun hawaye a fuskarta. Ƙarasowa Kamal yayi ya rungume Nawal, ya fashe da kuka. Yanda suke kuka kaɗai yasa jikin Zara yin sanyi. Wani irin soyayyar Kamal ke ruruwa a zuciyarta. Nawal kuwa sambatu take tana faɗin, yaya kana gani sun yi wa ƙanwata fyaɗe a idona, yaya a idona azzalumai suka kama min Afi suka lankwashe hannunta. Ta fashe da kuka, rungume ta yayi yana shafa bayanta, hawaye na gudu a fuskarsa. Janye ta yayi ya ce, mu je kin ji, bari in ɗauki Afi a hankali mu tafi gida, tunda dukkan abin da za a yi mata an yi mata. Ina Malam Yahaya direba? Ta ce ya je masallaci, shi ma an yi masa ɗinki a goshinsa, ya je rama salloli ne. Bata rufe baki ba ya shigo kansa da filasta. Sunkutar Afnan yayi a kafaɗa, Nawal na riƙe da hannun Zara suka fice suka bar cikin asibitin. Can inda suka yi fakin suka shiga, Nawal da Zara su ne a baya rungume da Afi da take bacci. Malam Yahaya na zaune a gaban mota. Rike Kamal yake da hannun Hafi. Misalin ƙarfe 1 na dare, dukkaninsu babu wanda ya rintsa saboda har yanzu bata farfado ba. Motsi ta soma yi a hankali, dukkansu idan su na kanta. Da sauri Momi ta matso, ganin Hafi ta buɗe idanta, ta ce, Afina kin farfado, sannu kin ji, Allah ya saka miki. A raunane Momi take yin maganar, hawaye ne ya shiga gangarowa Afi, ta juya suka haɗa ido da yayan nata. Kallonsa take yi cikin raɗaɗin azaba, da ƙyar ta buɗe bakinta da ya bushe ta ce, zafi nake ji yaya, zafi. Ƙwalla ce ta gangaro masa ido. Ji yake yi tamkar ya cire mata inda take ji a jikin nata, amma babu damar hakan. Take Bilkisu ta faɗo masa, duk lokacin da zai kasance da ita sai ta yi kuka, sai ta ji azaba. Yau gashi haka kanwarsa tana ji, haka Bilkisu take ji ashe. Ashe da gaske ne akwai zafin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine ya janyo wa Afnan wannan mummunar kaddarar. Bai gama tunani ba ta kira sunansa cikin wata irin marainiyar murya. Ta ce, yaya. Ya ce, Afina sannu kin ji, menene, me kike so? Ta ce, yaya, wai fyaɗe aka yi min, ashe haka yake da azaba yaya, zan mutu. Ta ƙara fashewa da kuka. Da sauri Dadi ya fice daga ɗakin yana hawaye. Momi ta bi shi da kallo, Nawal kuwa haɗa kai ta yi da gwiwa, wani irin tausayin ƙanwarta take ji, dama ita suka yi wa fyaɗen ba Afnan ba. Washe gari Bilkisu ta gama shirin ta tsaf, ta fito sanye da milk color ɗin hijab mai hannu, irin ta sanye da bakin glass, tana riƙe da wayoyinta. Ta ce, Bilkisu, ki sanar masa da cewar ni ce na umarce ki da ki ɗauko shi ki kawo shi gidan nan. Idan kuma ya ki amincewa to ki kira hukuma su kawo min shi. Kada ki damu umma, dole sa ya biyo ni. Idan ya ki kuwa zai ɗanɗana kuɗarsa. Abin da nake so kawai shine ya sanar mana da alakarsa da Kamal, da yadda aka yi ya samu bidiyo, da dalilin da yasa ya keta min mutunci na. Idan ya yi Alkawarin tonawa Kamal asiri, to tabbas za mu cire shi, za mu ƙyale shi. Yanda Bilkisu ke maganar kadai zai nuna maka ƙwarin gwiwar ta wannan karan, duk da raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Ta ce, "Bilkina, ki yanda ya dace, kin ji? Sannan idan har ya ba mu haɗin kai, za ki yafe masa." Bilki ta ce, "Umma, ko na yafe masa ba zan taɓa son sa ba, domin na tsane shi, ba na jin zan yafe masa da sunan ci gaba da wata mu'amala." Tana gama maganar ta sa kai ta fice. Parking spot ta je ta buɗe mota ta shige, ta ja guje ta shiga yi wa mai gadi hon, ya buɗe mata ta fice kamar za ta tashi sama. Tun daga nesa yake hangen motar, gabansa ne ya faɗi yana zaune ya tasa bokita gaba da ya zuba ruwa da sunan yin wanki. Kayan wankin na gefensa, ya zabga uban tagumi. Yanda ya hango tana driving kadai ya shaida masa ba da lafiya ta zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka ya shiga ambato yana bin motar da kallo har ta yi parking a gaban gidan ta fito. Kallon fuskar ta yake yi sanye da glass, babu annuri, babu fara'a. Hakan ya sa ya sandare a tsaye yana kare mata kallo. Yadda ta tsaya daga nesa da shi yasa ya tako har gabanta ya tsaya. Zare glass ɗin idon ta yi ta ɗora masa kyawawan fararen idanuwanta masu narkar masa da zuciya. Irin kallon da take yi masa yasa ya ji wani abu mai ɗaci daga cikinsa ya taso kirjinsa zuwa bakinsa. Wata irin haɗiyar yawu mai cike da firgici ya yi, kasa magana ya yi, ya kauda idonsa daga cikin nata. Ganin haka yasa ta sake murmushi mai ciwo ta ce, "Abdulrahman kenan, babu yanda za a yi ka iya haɗa ido da ni dama, saboda ka cutar da ni, ka ci amana ta, ka yaudare ni. Saboda tun farko ka san ni ɗin wace ce a wajenka, ka yaudare ni da salon soyayyarka. Domin ni da na san kai ne, da sharar gidanmu sai ta fi ka mutunci a idona, domin na gwammaci ganin ajalina da haɗa ido da kai." Wata irin faɗuwar gaba ce ta ziyarci Abdul, cikinsa ya murɗa, ya ɗago shanyayyen idanuwansa ya ɗora mata. Irin kallon tsare da take jifansa da shi ya sa wata ƙwalla ta ciko a idanuwansa. Da ƙyar ya buɗe baki da niyyar yin magana ya ce, "Amma Bilkisu kin..." Ɗaga masa hannu ta yi cike da masifa, cikin ɗaga murya ta ce, "Dakata, baka da sauran kalaman yaudarar da za ka yi min amfani da shi, saboda kai fasiki ne, mazinaci ne, sannan kuma zalimi." Ɗago idon saye da sauri yana kallon yadda idanuwanta suka kankance, tana kiransa da mugayen kalamai marasa daɗi. Bugun zuciyarsa ya tsananta, ya ƙosa ta umarce shi da ya bata dukkanin abin da ta mallaka masa. Sannan ya baza kunnuwansa ya ji ƙarar jiniya ta shigo domin ɗaukansa zuwa gaban hukuma. Cikin kakkausar murya ta ce, "Ba na zo nan domin akwai sauran ɗigon soyayyarka a zuciyata ba ne Abdul, na zo ne in ɗauke ka in tafi da kai gaban ummana, ka sanar mana dalilin da ya sa ka yi min fyaɗe. Kai bidiyo ka tura wa Kamal Muhammad, lecturer na kuma ɗan abokin mahaifina." Gabansa ne ya yanke ya faɗi. Biyu yake ganin ta a gabansa, nan da nan jikinsa ya yi sanyi, hawaye ya gangaro idanuwansa na nadama. Ta ce, "Idan ka shirya mu shiga daga cikin mota mu tafi." Bata jira cewarsa ba ta yi gaba abinta, ta buɗe mota ta shiga. Ya ɗauki sakanni a tsaye sannan yanke shawarar bin nata. Ko ta kan kayansa da ke zuba a ƙofar gida bai bi ba, ya buɗe gaban motar ya shiga. Yana shiga ta mai da gilashin idonta, ta tada motar, ta taka wani uban birki sai da motar ta yi ƙara, sannan ta tada ƙura ta yi gaba abinta. Jin ƙarar mota ya razana Zainaba, ta fita a guje lokacin inna tana ban ɗaki. Hango bayan motar ya shaida mata Bilkisu ce ta zo. Ta juya gefenta, ga kayan yayansu nan a gefe. Har wayarsa da agogon hannunsa duk suna gefen dandamalin. Kirjinta ne ya soma dokawa, yana sama yana ƙasa. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata idanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta farta. Ta tsugunna ta ɗauki wayarsa da agogon hannunsa ta yi cikin gida, hawaye na bin fuskarta. Inna na alwala sallar walaha Zainaba ta shigo jiki babu kwari. Har inna ta idar da alwala bata lura da Zainaba da ke tsaye a kanta ba. Sai da ta ɗago suka haɗa ido da juna. "Ke Zainaba, lafiya na ganki a haka?" Cikin kuka Zainaba ta bawa inna amsa da, "An tafi da yayanmu, ina nan na ji ƙarar mota, ko kafin in fita sun sha kwana inna, ina iya hango bayan motar." Kada kai inna ta yi cike da takaicin Abdul ta ce, "Hala 'yan sanda ne suka zo suka tafi da shi." Ta yi maganar ba tare da wata damuwa ba. "Ba 'yan sanda ba ne inna, Anti Bilkisu ce ta zo ta tafi da shi." Maimakon inna ta yi magana, gaba ta yi abin tare babu daɗi, tana jin raɗaɗin abin da ɗan nata ya aikata saboda abin duniya. Duk da ta san ba halinsa ba ne, amma ta san tabbas ruɗarsa aka yi da kuɗi a lokacin da yake tsananin buƙatar su. Me yasa ba zai bari su mutu da yunwa ba, ya aikata wannan mummunan aikin saboda kuɗi? Shimfiɗa da duma ta yi, hawaye na sakowa idanuwanta, ta kabbara sallar walaha. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.